Dangane da shirin hukumar zaɓen Najeriya ko wato INEC, na yi hira da kakakinta, wato Malam Aliyu Bello, inda ya mun ƙarin bayani game da shirye-shiryen da hukumar zaɓe take yi domin wannan zaɓe na gobe.
Kusan kawo yanzu duk abin da ya kamata hukuma ta tanada ta tanada, wuraren da ya kamata a kai kaya an kai, illa fatanmu Allah ya kai mu washe gari Asabat, mutanen da suka cancanci jefa ƙuri'a kuma suke da katin su na dindindin su hau kan layi su zaɓi wanda suke so. Hukumar zaɓe tana nan ta shirya tsaf da fatar cewa za a yi zaɓe a gama lafiya. Kusan a yanzu ba abin da ya rage. Kayan aiki, samar da ma'aikata, ɗaukan kaya a kai wurare da ya kamata, duk an kammala. A mafi yawancin wuraren da yanzu rahotanni suke zuwa mana, ba mu samu wani akasi ba.
Ya batun malaman zaɓe da kuma kayayyakin zaɓe? A zaɓukan da aka gudanar a baya, za ka tarar wasu malaman zaɓen ba sa zuwa da wuri, kayayyakin ma ba sa zuwa da wuri. Ya za ku shawo kan wannan matsalar?
Ai abin da aka amfana da shi shine ilimin abin da aka koya na baya don a gyara na gaba. A shekarun baya lallai an samu waɗannan matsaloli, don haka aka shiga wata tattaunawa ta musamman da ƙungiyoyin kula da sufuri na tarayyar Najeriya, kamar yadda kowa ya sani. A yanzu da muke maganan nan, kayayyakin zaɓenmu sun bar matakin jihohi kuma za a yi zaɓe.
To da ƙarshe, kamar yaushe ne ake hasashen cewa za a bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasa?
To abin da nake faɗi shine Najeriya babbar ƙasa ce. Dokokin zaɓe sun aminta a faɗi sakamako ne bayan an kammala tara sakamako daga kowane sashi. Wannan lokaci da za a ɗauka ya zuwa lokacin kammala sakamako shine kaɗai maslaha wajen sanin yaushe sakamako zai fita. Amma bi iznillah an kwana da shirin